الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan rana ta Juma'a, 1 ga watan Rabi'ul Awwal, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443, wacce ta daidai da 8 ga watan Oktoba na miladiya 2021. Shi watan Rabi'ul Awwal wata ne wanda aka haifi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wannan halka ta kyakkyawa abun koyi tana bayyana murnarta da farin ciki da taya al'umman musulmai na duniya gaba ɗaya murna da zagayowar irin wannan wata ta munasabar haihuwar manzan Allah. Mukan taru mu tattauna sira ta manzan Allah, mu ji halayensa, irin haƙurinsa, irin kyautarsa, irin sadaukantaka da yawa da Allah ya tattaro masa na makarimul akhlaq. A ƙarƙashin ayan nan, in an yi istinbadi a maulidi, abinda ake istinbadi ayan nan da take cewa wa kullan naqussu alayka ba'ir rusuli bihi fu'adaka, muna baka dukkanin labaran manzanni irin yadda za mu tabbatar da zuciyarka ka yi haƙuri. Tare ku da manzan Allah ya fi su haƙuri, amma karanta wa manzan Allah kissar annabawa manzanni da suka gabata cikin Alƙur'ani, Allah ya ce muna karanta ma ne saboda mu tabbatar da zuciyarka. To ashe kenan mu ne da haƙu kullum a dinga karanta mana tarihin manzan Allah, muna jin yadda al'amuransa suke, kuma mu kimsa wa kanmu farin ciki da sayyidina Rasulullahi. Ko shakka babu, farin cikin da musulmai suke a duniya, gabas da yamma, kudu da arewacin duniya, suna murna da irin wannan munasaba ta haihuwar annabi. Idan an yi taron maulidi, makasudinsa kimsa farin ciki da koyar halayyar manzan Allah da yaban manzan Allah. Mu a nan tsare-tsaren maulidanmu suna da yawa, amma dai duk manufar ɗaya ce. Wasu sukan iya zauna su karanci Alƙur'ani ko daga dare har zuwa safiya ko wasu lokaci da niyyar murnar manzan Allah. Wani maulidin kuma in an zauna akan karanci kamar Dala'ilul Khairati, salati ne ga manzan Allah. Wani akan karanta Ashiriniya, yabo ne ga manzan Allah. Wani ana karanta Hamziya ko Alburda ko Ɗaibatul Garra ko diwani ko wani yabo da aka yi da kowane irin yare na manzan Allah. Domin yabon manzan Allah sunna ce muƙarrara. Da saboda haka abin da maulidi ya ƙunsa kenan. Kuma muna da jan hankali ga su masu tsara maulidi akan wasu shawarwari wanda ya kamata wanda zai yi lamari don manzan Allah to ya sa Allah a cikin zuciyarsa kuma ya yi don Allah. Kada a sami ikhtilati cikin maza da mata inda zai haifar da barna, a kiyaye wannan. Sannan a san me za a gaya wa manzan Allah a cikin yabo ɗin, sai ka tuna ka yi tafakkuri cikin ilimi a kalmomin da za ka gaya manzan Allah ko a kirari. Yau wannan halka tamu za ta ainihin yi wato ash'ar, wato shi'ir na madahu na manzo Allah. Ko da yake dama muna cikin nasaba ce ta manzo Allah, shi ta wannan halka tana cikin karanto nasaba ta sayyidina Rasulullahi, tun daga maganar iyaye annabawa da manzanni, tun daga Annabi Adamu alayhi salam har a yanzu, sai abin ya cin mana daidai wa daida. Muna cikin waɗannan walidai na manzo Allah, sai da Amina da Abdullahi. Kuma muna cikin lokacin da manzo Allah yake ciki.
Abin da ya gangaro da mu cikin littafin Alfaid al-Ahmadi fil Maulid Muhammadi. Da saboda haka shi wannan littafi a cikinsa muke, musamman a cikin wata na tara na ɗaukan cikin manzala, shine wannan dai Rabi'ul Awwal ɗin nan, irin abubuwan da sai da Amina ta gani. Saboda haka kafin mu je gurin a yanzu bari mu taɓa daga cikin ƙasa'idu na yaban manzan Allah, tunda dama makasudin maulidi kenan, makasudin maulidi kenan. Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
Alayhi salatullahi thumma salamuhu salatan turakkina ila dhikri wal hubbi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
هنيئا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
لأفضل أرض هلا أفضل مرسل بأفضل يوم فاستبان كماله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
قد اكتير من كل الأوالم أصله كما اكتير واكتير لذاك فعاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
محمد مختار وآدم طينة محمد يوم الباس راك خصاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
محمد نور الخلق وهو محمد أديم أديم الخلق تم جلاله.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
To irin waɗannan salatai da tasalimi da madahu su ne ake a gurin maulidi. A zauna a karanci kissa kamar yadda muka faɗa da sira saboda a yi kwaikwayo. Muna kira ga matasa, mazajensu da matayensu, in sun zauna maulidi ya zamana sun ɗora abin da ake kira maulidi a maulidi, tattaunawa akan lamarin annabi. To shi kuwa halara ta manzan Allah tana da buƙatar ladabi. Wannan kuma kira ma muke gaba ɗaya umuman duk inda ake zauna da niyyar maulidi yin shiru. Da yawa wannan abun yana da wahala a gurin al'umma. A zauna an ce an zauna za a karanta ma ƙissar manzan Allah tun daga alƙur'ani, hadisi, sira, amma ka samu mutum yana hayaniya, yana surutu, ba daidai ba ne. Muna kira ga sauran jagorori waɗanda suke jagorantar maulidi su dinga tsarawa. Yana da kyau kafin a tattauna a kwamitin maulidi a fitar da 'yan kwamiti na musamman wanda za su dinga sawa mutane suna yin shiru. Mu kullum muna kafa hujja da Maulanmu Shehu Malam Tijjani ɗan Usmanu, wanda yanda ya jagoranci al'umma a lamarin nan, wanda hatta abinci ba a rabawa sai an bayar da lokacin raba abinci, don kada ɗau hankalin abin da ake so ka gane a lamarin manzo Allah ba gane ba. Amma so da yawa mu da ake gaita mu yanzu zaka je gurin maulidi ka samu hayaniya da surutu kawai ake. To gashi kuma muna wani irin zamani wanda ko da a baya ba mu da irin wannan nizami, a yanzu duk abin da muke duniya tana kallon mu. Saboda haka muna kira, ba don mun isa ba, nasiha ce, duk wuraren da suke yin maulidi su tsara lamarinsu na yin shiru a lokacin da ake gaya musu na Rasulullahi. Sannan akwai wani abu a cikin da muke mulahaza a lamarin taron maulidi. Da yawa idan maulidi ya zama na haɗaka ne, to yana da wahalar gudanarwa. Me muke kira da haɗaka? Wato ai maulidi gayyace-gayyace su yawa, a gayyato malamai masu jawabi da yawa, a gayyato sha'irai da yawa, A gayyato masu kirari, to abin yakan cunkushe, kaga wasu ana shiga haƙƙinsu. Za ka iya samun malami an gayyace shi maulidai kamar 10 ko ƙasa da haka, ko sha'iri shi ma an gayyace shi haka, to an zo an cunkushe su a guri guda, kuma wasu ba su san takaitawa ba. Muna ba da shawara, kai mai maulidi, in ka fitar da topic ɗin abin da za a tattauna, dama dai lamarin manzo Allah ne, ka takaita gayya. Idan kuma ka yawaita gayya, to ka ba da mintoci. Malam wane zai minti kaza, in yayi, in aka ɗaga masa hannu, girmama shi aka yi, saboda an san yana aiki da lokaci. Shi ma sha'iri a gabatar da shi, amma ba daidai ba ne wasu lokuta a zaunar da sha'irai ana ganin su kamar ma su ba wasu abubuwa ba ne, kuma su ne komai ɗin. Sai a dinga cewa ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, a ja masa lokaci, ga gayyace-gayyace da yawa a gabansa. Muna kira ga 'yan maulidi su kiyaye wannan. Sannan a ɓangaren zagaye, matasa su tafi cikin nutsuwa, ba shiga wadda annabi ba zai farin ciki da ita ba. Kada a fake ta girmama annabi kuma a saba annabi. Kaga an kada a fake ta girmama annabi kuma ya zamana ana su'ul adabi a janibin manzan Allah. To wannan kenan. Sannan da yawa mutane suna cewa su in sun yi maulidi dole sai sun kwana. Rubutu a aibi ba wahala, ka rubuta daga ƙarfe 7 na dare zuwa 5, rubutun ba wuya. Amma daren, sannan me za ka yi a gurin? Me za ka yi a cikin wannan daren? Shine abin tambaya. Me za ka yi? Ƙur'ani za ka ci gaba da karantawa ko sira? Ba su bar makota, shi makoci ma wani baya son dama abun, shi baya so. Amma da ka zo ka zauna, duk ƙiyayyar ɗan maulidi, ba alfahari muke ba, in ya saurari tarihin manzan Allah da muke yi da yadda shanunmu suka kwatanta mana, muke ikitibasi da su, sai dai ya shiru, an sakatar da shi. Amma babu yadda za a yi ka zo ka warware kayan sauti, ka hana kowa bacci, kuma ba ma gaya musu annabin kai ba. Wallahi sai an yi gyara akan wannan. Aminu baya yin shiru. To a kiyaye wannan matasa. Ni ina ba ku shawara matasa, tare da girmamawa, halara annabi fa halara ce babba. Ɗan kaɗan ɗin abin da za ka zuba mata sai ya albarka. Waye gaya ma sai ka kwana? Waye gaya ma sai ka kwana? Mu a nan akwai 'yan zawiyar da suka shirya maulidi baya wuce awa 1 zuwa awa 2 zuwa awa 3, sai a tashi. Ta ce ya ba a ƙarasa. A wannan shauƙin da za a ina ma an ci gaban shine ribarka. A tashi lami lafiya. Amma ba mun yi against ɗin masu kwana ba ne. Akwai inda ake kwana, gidajen sadatu ma duk kwana ake, tun daga gidan Shehu Ibrahim ai kwana ake, amma ba a wannan kwanan ai karatu ake, kuma karatun baya karewa. Mu a nan Kano idan aka zauna bayan sallar isha a gidan Shehu Tijjani, wani lokaci zaman sai ya kai wajen ƙarfe 10 na rana ko 11 ma in ɗaure ɗauren aure za a yi. Kaga akwai abin da ake yi. Sa malamai a gaban ka kai ta ganin kaman ba su da uzuri ko ba inda za su je, kai ta jawabi, kai ta yi, kai ta yi, kai ta yi har su gaji da jiranka. Duk daɗin iliminka, duk daɗin jawabinka, in ka tsawaita ka takura wani, ka takura wani. Abu ne ake so a kilasin. Mu a minti 3 muna yin jawabi, a minti 2 ma sai a jawabi. Ya danganta a ina ka je. In an baka dama kai kaɗai za ka yi. Idan aka gayyato mutum a gurin maulidi ya san ji zai yi, to wannan ba matsala. Ya habibina al-mubajjali
على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي
الحبيب في العرف غير مشكل.
على البشار المولدي ذكرنا بالمعتدي أصل الأصول سيدي حبيبنا المبجلي.
To dai haka abin yake, daman dai abin da maulidi yake kunsa kenan. Yau halkar tamu daman dai a ciki take. A samu nutsuwa guraren maulidi, ana gaya ma manzan Allah, kana nutsuwa, kada kana ka ana jawabai kana hello hello a gaban annabi kake, ana hatafawa. A'a, algatu mala mu wallahi alhamdulillah a dairar mun ka zo da mun waya kasa ta silent ko ka kashe ta tintini, kuma mun ga albarka haka. Sannan halƙoƙi da zawiyoyi, ku ba da gudunmawa sosai. Abinda ka duk kuka zuba a annabi za ku same shi a gurin Allah. A wannan tarurruka a shagalta wajen addu'o'i, Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, Allah ya wadata mu da rayuwa mai kyau wajen arhar kayan masarufi. Waɗannan su ne abubuwan da ya kamata a ce mu da tattaunawa a cikin wannan wata. Akwai kasida ta gaba wadda za mu duba ta ita ma a yanzu a dai wannan lokaci.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
يا ربنا صل على خير الأنام من على السماوات العلى بإذن ربه العلي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
أهلا بشهر المولد شهر العلا وسدد شهر النبي أحمد شهر الربيع الأول.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
قد خص بالربيع إذ كان كالربيع للعرض وشفيع بكل خرب مؤبلي.
تهنئة الربيع بمدحة شفيعي بالمنطق البديع أبجي بها مؤملي.
To haka dai lamarin yake zo muku. Sai maulidin 'yan Islamiyya. A gabatar da karatun ƙananan yara tun wuri, a sallame su su tafi gida. Kuma kar a zo a ba malami shi ma ya galle. Ita uwar yaro da ta zo jin karatu, karatun ɗanta ta zo ji, ba jin jawabin ka ba dogo. Kai malam an gabatar da kai, kai addu'a, kai gaba ka bar yara a sallame su. Kuma ku 'yan mata kada ku fake da fitar maulidi dare ku yi wani wajen ba maulidi ba. A kiyaye wannan. Haka a zagaye din ma kada a fake. Shi fa lamari na gaskiya yana nan a gaskiya. Dan ka fake da gaskiya ka yi ƙarya, ƙaryarka daban, gaskiya tana nan daban. A kiyaye wannan. To kasidojin dai bari mu taɓa wata ma a cikin dai tsarin maulidin. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أمن تذكر جيران بذي سلام مزجت دما جرى من مقلة بدم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أم هبت الريح من تلقاء كاظمة وأومض البرق في الظلماء من إضم.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
To dai duk ɗanɗano ne, eh, samfur ne na me ake yi a gurin maulidi. Duk waɗannan ƙasa'idu suna da fassarori. Ku masu yaban manzan Allah, mu masu yaban manzan Allah da yarurruka da muke dawo, ko na Hausa ko Fulatanci ko wani irin yare dai da za a yi ba annabi daidai ne. Amma ka duba irin waɗannan littattafai na magabata, me suka yi yabo a cikin annabi. Kar ka ce sai ka kawo wai kalmar da take ba a santa ba, a'a, kafin kai an yi. Dan da yawa abin da yake jawowa wasu su faɗa rami su je garin neman gira ido ya makance. Duk kalmar da za ka gaya sayyidina Rasulullahi, wala Allah Alfazazi ya faɗe ta, wala Allah Shehu Yusuf Nabahani ya faɗe ta, wala Allah Busiri ya faɗe ta, wala Allah Maulana Shehu Ibrahim Inyas ya faɗe ta. To me yasa ba za ka duba littattafan su ba kai koyi, ka fito da abin da Hausa ka jera kafiya, tunda wala Allah yaban naka na Hausa zai daɗa jan hankalin Hausawa da suke sauraron ka. A yaban nan fa, a wannan yabo ne fa manzon Allah ya ba da kyauta ga Hassan dan Sabitu. Kuma ko a yanzu mizar da Allah ya baiwa yaban annabi, zaka samu malami mashahuri shehi yayi jawabi, yayi jawabi, ko sisi ba bashi ba, amma da mai kirari ko yabo ya tashi sai ya tsuma mutane, sai ya gane masa liki. To liƙin sunna ce annabi yayi. To amma kai mai yabo, kai mai kirari, ya kamata ka san me za ka gaya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokaci yana kallon mu, ba za mu ce yana hararan mu ba, amma yana da kyau mu taɓa wani abu kaɗan daga cikin baitocin Shehul Busiri. Bayan ko da yake alburdan matasa ce, amma ga Hamziya. Salli ya rabbana wa sallim ala man huwa lil khalqi rahmatun wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
كيف ترقى رقيك الأنبياء يا سماء ما دا ولها سماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
لم يساوك في أولاك وقد حال سنا منك دونهم وسناء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
إنما مثل صفاتك للناس كما مثل النجوم الماء.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
صل يا ربنا وسلم على Rahmatun wa shifa'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء.
To mai kallon mu yanzu a shafin Shura TV ta Dariƙar Tijaniya, shafin Facebook, Maulidi kake saurari a cikin shirin nan na kyakkyawa abun koyi. Kuma daman dai gaba ɗaya karatukan namu sunan su daga taskar Maulidi a yanzu, tunda wata Maulidi ya shiga. Kai wanda kake kallon mu kai tsaye yanzu, da wanda yake kallon mu akan shafin Dan Aminu Mai Diwani TV ko kuma shafin Faila TV. A irin wannan lokaci ne muka ga ya kamata mu ɗan tsaya saboda kada mu wuce lokacin da aka bamu. Kuma wanda suke saurare ta wannan gidan rediyo mai daraja mai albarka, gidan rediyon Aminci, Allah ya ƙara mana aminci. Da sauran dukkanin inda suke nashara wannan lamari na manzan Allah. Amma dai ba za mu ƙasa a guya ba, wannan gidan rediyo na Aminci sun ba mu wannan lokaci na hidima ga janibin manzan Allah. Allah ya saka musu da alheri. Shugabannin gidajen da kuma shugaban sashen shirye-shirye Usman Tijani Abdulkadir da matashi ƙwararren ɗan jarida a Aminu Hayatudun Wada, muna yi musu godiya, Allah ya saka musu da alheri. Ga mai neman ƙarin bayani ko ba mu shawara ko gyara cikin abubuwan da aka ji mun yi kuskure, to muna karɓar gyara kuma muna karɓar kuskure kuma muna karɓar shawara. Ta ba mu akan lambar waya 070 36 23 27 21. إن ختم الأنبياء فاق أرسل الأنبياء.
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 بحر سر وثناء، شمس رشد واعتداء.
إن ختم الأنبياء فاق أرسل الأنبياء.
جنة القلب امتداهي لملاذي وسرائي.
إن ختم الأنبياء فاق أرسل الأنبياء.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل الأدايا وعدناه وآلاه.
محمد المصطفى أولاه مولاه كل العطايا وأدناه وأعلاه.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما
أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.